In ya so na shigo gidan ne ko da maraice sai mu ɗan tattauna. Ko? To shi kenan.
To, a huta Yawwa.
Sai na shigo. Madalla.
Yawwa, sai ka shigo. To ba gashi ba, banza. Da za mu samu wannan din yanzu? Ki dinga wa namiji siya? Yanzu ba gashi mun rage zafi ba? Komai sai an nuna miki, shige mu tafi. Da kin mana asara wallahi.
Umma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Umma, yunwa nake ji.
Yunwa?
Zuwa ne ki bani kuɗi in zan siya abinci.
Ungo ki je ki sai garin rogo ki sha. Ungo rogo. Ki shiga makota suna sai da gari, garin kwaki.
Gari, Umma. Zuwa ne ki bani kuɗi a siyo kayan abinci da komai da komai a dafa in ci, amma Umma, garin kwaki fa kika ce.
In baki kuɗi ki siyo kayan abinci a dafa a ci? Ke, kin ku san me kike yi? Garin rogo shi ba abinci ba ne? A'a. Me muke ci muka girma tun muna yara? Rogo da kuli-kuli ko zogale da kuli-kuli ko dinkin da kuli-kuli ko yaɗiya da kuli-kuli ko lamsir da kuli-kuli ko rogo da kuli-kuli. Ba shi ne abincin namu na nan ƙauyen ba? Sai kin kamun tsirfaki a siyo abinci a ba mu da kuɗi. Kya kamun tsirfar banza tsirfar wofi? A shi ba abinci ba ne garin kwakin? To kuɗin da kike tinƙaho da shi na riga na baiwa na dabo. Ko me za a yi? In ba za ki ci ba ki ban kuɗi na mai da shi ki zauna da yunwa. Wani ma garin yake nema bai samu ba. Yau na ji ikon Allah. Za ki gaya magana banza magana wofi.
In gaya ma da na yayayin nan, na yayayin nan, na yi tsome. Sai na ce ai na rabu da hoho. Na ce yanzu ban ƙara shan hoho ba wallahi, ko an yi auren wallahi ban shan hoho.
Ni abin da ke haɗa da kike ƙauyancin ki wallahi. To gi shi zaki haɗa shayi da ku.
To ni dai.
A
wallahi ni kan shayi da biredi wallahi.
Ya ki ba goshe shi dole ne.
Dole ne suna jin daɗi.
Assalamu alaikum.
Na ga mutum akan doki.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Hannu dai.
Ya ake ba? Kadala.
Hannu ku da zuwa.
Kina lafiya? Yawwa, wato abin da ya faru, maganar da ka gaya mu. So na samu abokina. Tunda dai duk dai magana tamu ne da shi ɗaya ce. Na masa bayani kamar yadda kai mun. Amma ya nuna cewa shi bai ma yarda da bayanin da na zo masa da shi ba. Na ga cewa ya kamata tunda kana nan kai masa bayani, ba mamaki yadda tunda kai za ka gaya masa.
To wannan ai ba magana ce ta magana ce ta wajen wannan yarinya. Ka gani? Ita wannan yarinya mata aure ce. Na kira shi a matsayin na aminin sa, makocinsa, nake gaya mai cewa wannan yarinya mata aure ce. Bai halatta shi dinga zuwa gurin ta ba, tunda da aurenta akan ta. Ka ga nan gurin mu ne muka ɗaura mata aure a nan gurin.
Wa kai da kake wannan magana, me dangantaka ka da Nafisa? Kaga baban Nafisa, kai ƙarshen magana ma mahaifiyar Nafisa ita take aikawa ya kiran ta zo ta haɗa da ita. Kawai ku dama kun ga ba a yi da ku shi ke sai ku dinga jin haushin mutane, ku dinga bakin ciki. Kai aka san me kake yi?
Ahe, ahe, Nafisa, ahe mata aure
ce. Kai ba ka ga mutane magana, kai aka san, kai aka san ku me kuke yi? Ba ga mutane magana banza.
Ahe, aka yan birni suke.
To kaga, kada kamar rashin kunya. Wallahi sai mare shi.
Kai ba ka faɗi gaskiya ba. Rabu da shi da Allah. To, bara bara yanzu ba wannan.
Kaga, sakamakon wannan abu da kamun na ji daɗi. Da Allah tambayar da nake so ma, kana son kanwata?
Ce.
A, Gamuna. Yaki.
Gamuna. Ruwa yake yana ira. Kenan ta da birni mu ringa za mu na hayaye. Za mu hayaye a birni. Alaikum salam. Ahe.
Ga wanda za ku yi magana. Mu je.
Ahe, ne wanda za a je birni za a yi hayaye.
Ina wuni?
Lafiya lau, Maimuna. Ya gida?
Ya lau.
Wata magana ce nake so mu ɗan yi ta da ke.
Mu fahimci juna ko ba gaskiya ba. Wato akwai, kun san mun daɗe gaskiya, kuma Allah madaukakin sarki bai ba mu haihuwa ba. To gaskiya shine da na ɗan nazari haka, na ga in har ba za ki damu ba, ba wai zan yi wannan abun da wata manufa ba ne ko wani abu daban gaskiya. Amma dai kowa aka haife shi yana so ya haifa. To shine nake so in shawarce ki da cewa zan yi ƙari kuma zan auro wata abokiyar zamanki. Shine nake so in shawarce ki.
Ai, wannan abu ne ba abu ne na wani ɗaga hankali ko wata matsala ba. Wannan abu ne sassauƙa, babu komai, wallahi na amince a aure ta. Ni dai a kullum addu'ar mu abin da muke nema Allah ya ba mu, abin da muke nema haihuwa ba Ubangiji Allah ya ba ta. Allah ya sa yin haka shi ya ba alheri.
Amin summa amin. Gaskiya na ji daɗin wannan zance naki, wato 100%. Allah kuma yi miki albarka, ya saka miki da gidan aljanna.
Amin, ai ba Ai duk abin da kake so, insha Allah ni ma zan sa shi. Na haka babu matsala, so da ƙauna shi ya zama yau.
Gaskiya na yi dace.
Kai.
Alhamdulillah. To, da farko dai mu fara cewa salamu alaikum. Allah madaukakin sarki ya bani dama na auro ku. Da farko dai abin da zan fara yin magana a kai shine mu yi zaman ya da kanwa, misali zaman ɗan uwa tamkar jini ɗaya ciki ɗaya kuka fito. A yi zaman amana, zaman mutunci, zaman ganin ƙima, kowa yana ganin darajar ɗan uwansa. Shine zamantakewar aure. Ma'ana ku haɗe kai da duk magana ta gaba ɗaya ina yin ta ne ku haɗe. Yawwa, kar a yau in dawo tare da gidana ya watse ya wargaje, sai hankali na ya tashi in kasa samun sukuni.
Ya babu matsala. Ai tsakanina ne da ita wannan kamar ƙanwace a wajena. In kuma Allah ya so ya yarda za ka same mu ga biyayya ga duk abin da ka faɗa. Sai dai kai mana addu'a Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu.
Amin, amin. To ke hajiya amarya Nafisa, me za ki ce?
Allah ya ba mu zama lafiya.
Wai ta malam ba ta wuce amin kenan. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum. Zainab. Ina wace irin kwanciya ce kuma haka? Zainab.
Zainab! Ke Zainab! Zainab! قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله محمد رسول الله.